Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda, wallafar Amina Slimzi. Ƙaunar Ramla ce ta ƙara ratsa Jidda, ta ce, "Allah sarki ‘yar uwata, I can't wait to see you." Suka yi sallama ta kashe wayar. Murmushi Ramla ta yi, ta ja kujera ta jingina tana kaɗa kai. Riko ta yayi yana murza hannunta sanda yayi fakin a ƙofar gate ɗin. Ta ce, "Ni dai bana son wannan murza hannun, wani iri nake ji." Ƙasa da murya yayi ya ce, "Kin tabbatar? To ki shirya, gobe zan murza sosai." Makale kafaɗa ta yi ta buɗe ƙofar ta ce, "Hope za mu yi video call." "Eh, za mu to sai mun yi, I will miss you." Ya yi kissing ɗin hannunta ta fice daga motar. Tana waigensa ta buga gate ɗin, shi ma ita yake kallo yana murmushi, ya shafa sumar kansa har ta shige cikin gida, sannan ya ja motar ya tafi. Kafin Abdullah ya fito, Ramla ta shirya kayanta tsaf, har hoda ta shafa. Tana ganin sa ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya ce, "Idan kin shirya mu je in sauke ki a hanya, dan zan biya gidan umma na." Farin ciki na ya lulluɓe ta, ta ce, "Okay sir Abdullah, I'm done. Let's go." Abin da ya faɗa kenan ya yi gaba. Da sauri ta biyo bayansa, da basket da flask ɗin suka yi wajen motarsa inda yake parking. Ya buɗe ya shiga, ita ma ta shiga, da sauri ya ja motar. Fuskarsa babu fara'a. Ya ce, "Me yasa jiya kika kira ni a waya da daddare ina gida?" Yanda yi maganar ya sa gaban ta faɗuwa. Wani ya wuta haɗiya mai kaurin gaske. Ya ce, "Kada ki sake kira na idan ina gida." Ta ce, "Amma idan kiran akan wani aiki ne fa?" Ta tsinci kanta da yi masa wannan tambayar. "Zaki iya." Abin da ya faɗa kenan yana ƙoƙarin fita daga gate ɗin ma'aikatar. Mai gadi na ɗaga masa hannu suka fice. Babban titi suka biyo, tun daga nesa yake hangen mai kilishi. Slow ya yi alamar son tsayawa a wajen mai kilishin. Da sauri Ramla ta kalle shi, wato kilishi zai siya wa Jidda? Wannan kilishin ba shi zai ci ba. Dan Jidda ta taɓa sanar mata cewa shi kan baya cin kilishi, bai ma taɓa ba. Ita ce masoyiyar kilishi. Fakin yayi ya fita ya karɓo. Wani bakin ciki ne ya lulluɓe ta, ta janyo wayarta ta rubuta wa Jidda message. "Ƙawata, fatan kina lafiya. Na san Abdallah na nan yana musguna miki. Ina ta tunanin ki wallahi. Ya kamata ki share lamarin sa, ki nema wa kanki yanci. Daga baya zai zo yana neman shiri, kada ki bashi fuska. Domin aikinsa ya fi ki. Zai lallaba ki ne kawai, daga baya kuma ya yasar da ke. Yanzu ma na ga alamar so yake ya lallashe ki idan ya dawo gida. Dan na ga ya fita ya siyo kilishi zai zo miki da shi. Yanzu haka yana son kasancewa da ke. Don haka dan Allah kar ki amince masa, kin ji? Sauran maganganu da shawarwari kuma sai mun haɗu, domin akwai labarai." Tana gama tura mata saƙon ta kife wayarta, shi kuma ya shigo ya tada motar suka bar wajen. Ta fito daga kicin kenan tana goge hannu, ta ga message ya shigo wayarta, jikinta har rawa yake yi dan ta san babu mai son ta sai Bilal. Ganin Ramla ce yasa ta shiga kicin tana karanta saƙon nata, tana juya naman da take soyawa. Rintsa idanu ta yi ta ce, "Abdullah kenan, ba zai taɓa tarairaya ta ba Ramli, sai dai aikinsa da ya fi ni. Ko da ya sai kilishi, ya siya ne kawai don ya kawo min." Wani bakin ciki ne ya lulluɓe ta, ta ji kuka na neman ƙwace mata. Suna karyo kwanar da zai sauke ta, ta yatsa na fuska tana kaɗa hannu. Kallon ta yayi ce, "Ya dai, baki da lafiya ne?" Girgiza kai ta ce, "Fitsari nake ji sa Abdullah. Ko zaka taimaka min mu je gidan Umma sai in yi, daga can sai na wuce." "Okay." Abin da ya faɗa kenan ya canja hanya zuwa gidan umman nasa. Murmushin nasara Ramla ta yi ba tare da ya ganta ba. Suna isowa ƙofar gidan, Afina fita da driver. "Kash Shu'aibu, ka ga yayanmu da Anti Jidda sun zo. Mu koma please, ina son in ganta in bi ta gida." Ba Anti Jidda bace ba fa waccan, amma ta yi min kama da wadda suka zo tare ran nan, wannan kawar tata. Zaro idanu a fita ita ce, "Shu'aibu, anya idan ka na gane maka daidai kuwa?" Ita ce, "Wallahi Afnan." Ba ta fuska a fita ita ce, "To me suka zo ita da yaya gidanmu? Bari mu dawo, zan ji komai a bakin su Mina. Idan bai gamshe ni ba zan faɗa wa Anti Jidda ta hana ta bin mijinta." Afi ta ja tsaki tana ci gaba da bambami. Tafi Abdallah yake, ita kuma tana biye da shi har cikin gidan. Abinci Aibi yake ci a falo, ya dire plate ɗin. Ya ce, "Umma, ɗazuwa ya kawo Jidda gidan nan? Na ganta da wani namiji sun fice daga layin nan." "Eh, ta ce abokin mijinta ne. Abdallah ya ce ya kawo ta, kuma kaga da sanin Abdallan kenan. Tunda ai ya san gidan iyayenta ne, shi yasa aka kawo ta." Ruwa ya kora ya ce, "To bai dace ba gaskiya, samsam shari'a bata ce hakan ba. Mu muke janyo wa abin da daga baya zai zame mana matsala. Allah ma ya raba mu da matsala Ibrahim. Kai dai kullum baka faɗan alheri sai sharri. Bana son ƙara jin hakan, kaji?" Girgiza kai Ibrahim yayi.
Samsam Umma bata san an daina kiwon dabba ta mutum ake yi ba. Tsab za a yi musu sharri kuma ta zauna tunda tare aka gansu. Miƙewa ya bar falon, Umma ta bi shi da harara. A can gidan sa Abdullah kuwa, Rumaisa ce ke gaida Abdullah tana faɗin, "Barka da zuwa yaya Abdullah, ina yini?" A ɗarare ta gaishe shi ta miƙe ta bar wajen. Mina kuwa hankalinta na kan waya, bata dubi inda suke ba. Rumaisa na satar kallon Ramla tana ƙoƙarin ficewa daga falon ya dakatar da ita. Rumaisa ta ce, "Na'am yaya." Ta juyo ta sunkuyar da kai. "Da Allah ki kai Ramla ban ɗaki ta yi fitsari kin ji?" Shine ya biyo da ita nan. Ƙoƙarin zama yake yi ya faɗi hakan. Umma ce ta fito sanye da atamfa ɗinkin bubu, ta yi mata kyau sosai da wani farin glass a idanta. Ta ce, "Nake jin murya kamar ta Abdallah." Da sauri Ramla ta tsugunna ta zube ta ce, "Ina yini Umma, barka da yamma." Sosai Umma ke kallon ta tana ƙoƙarin gano inda ta san fuskarta. "Barka dai, lafiya ƙalau, kamar ƙawar Jidda ko wadda ta amshi plate a hannuna ko?" Jinjina wa Umma kai Ramla ta yi cike da ladabi. "Ni ce Umma." Ta miƙe ta bar Rumaisa da ke biye da ita. "Abdallah, daga ina haka kai da ƙawar matarka? Kai yarinyar nan akwai ladabi wallahi. Na ji daɗin nuna min mutuncin da ta yi ranar nan da suka zo saɓanin waccan matsiyaciyar." Cije leɓe Abdallah yayi yana jin zafin zagin da Umma ta yi wa Jidda. Ya ce, "Wajen aikin mu ɗaya. Ta samu aiki ne. Yanzu ma zan sauke ta in biyo nan ne, ta ce min tana jin fitsari shine muka biyo." Shigowar su Ramla ya sa ya miƙe ya ce, "Sai mu je ko?" Jakarta ta buɗe kanta a ƙasa ta ciro wata farar jaka mai kyawun gaske. Turarruka ne guda uku ta fiddo. "Gashin Rumaisa, ke da Mina da Afi." "La har da hidima haka Anti Ramla, mun gode sosai." Rumaisa ta sa hannu ta karɓa. Mina ta yunkura daga kwancen da take ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mun gode anti." Jinjina kai ta yi ba tare ta ce komai ba. Tana ƙoƙarin fita umman ta ce, "Ki gaida ummanki." Dan durƙusawa ta yi ta amsa da cewa za ta ji. Abdallah kuwa tuni yayi gaba abinsa sannan ta bi bayansa. "Umma, kin ga turaren nan fa tsada ne da shi ta ba mu daga biyowa fitsari. Kila nata ne dai ta siya kuma ta ba mu kyauta." Rumaisa ta yi magana tana kallon Umma. Jinjina musu kai Umma ta yi ta zauna tana fuskantar TV. Minti minti yakan ja numfashi yana driving, samsam baya son yadda ummansa ta tsani Jidda. Ba shi da yadda zai yi. Gashi kaf ƙannensa sun haɗe kai da mahaifiyarsa. Afnan ce kaɗai ke son Jidda. Gashi Jiddar ba wani abu ta yi musu ba, tsabar tsana ce. Mamaki ne lulluɓe Abdallah yadda Ramla ta ciro turare ta baiwa ƙannensa. Me hakan yake nufi? Ko ta yi haka ne don ta sama wa Jidda muhalli a zukatan ƙannensa da ummansa tunda dai ƙawarta ce? Tunani yake kala-kala har suka zo junction ɗin su Ramla yayi parking. Su Rumaisa sun gode da turare fa. Yayi maganar kansa na kallon titi. Ko inda take ma bai kalla ba. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ƙannena ne, Umma kuma uwa ce a gare ni, sannan Jidda aminiya ta ce." Jinjina mata kai yayi ya kunna motar ya ja abinsa. Ita Jidda me yasa bata yi tunanin yi musu da kanta ba? Sai dai ta saka ƙawarta ta nema mata muhalli a zukatan zuri'arsa. Da alama Umma ta ji daɗin kyautar da Ramla ta yi musu har da su Rumaisan ma. Kada kai yayi ya cije leɓe ya sauke ajiyar zuciya. Ramla tana da son kyautatawa mutane, gashi ba ta fushi, ina ma haka Jiddarsa take. Kullum sai son soyayya, amma bata san yadda za ta ja ra'ayinsa ba. Ko bata san cewar mace tana canja mijinta ba ne. Tunanin da yake yi kenan har ya shigo cikin layinsu, shiru babu kowa. Haka ya iso gate ɗin gidan ya shiga horn, da sauri mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya shige. Cikin sauri Afi ta shigo falon har tana tuntuɓe, Allah Allah take yi ta cire hijabin da ke jikinta. Kallonsa take yi kafin ta dubi Mina. "Ya Mina, wace ce na ga sun zo gidan nan ita da ya Abdallah, kamar Anti Ramla ƙawar Anti Jidda ko? Me ta zo yi kuma har da biyo yaya? Sannan su su biyu na gani babu Anti Jidda fa." Ta yi maganar cike da son ƙarin bayani. Rumaisa ta karɓe zancen tana ƙoƙarin miƙo mata turare. "Eh, fitsari ta biyo yi, tare suke aiki da yayanmu. Kin ga har turare mai ƙamshin gaske ta kawo mana kowa ɗaiɗai, ni da ke da Mina." Shiru Afi ta yi ta miƙa hannu ta karɓi turaren tana jujjuyawa. Me ya huruminta na zuwa gidan nan har da kawo mana turare? Muna da wata dangantaka da ita ne? Wannan munafinci ne da neman gindin zama. Ta yi maganar tana murguɗa baki. Wata harara Umma ta watsa mata ce, "To dangin miji da baku san abin arziki ba, daga abin arziki ita matar yayan naku me ta taɓa amfana muku? Ina ce ranar da muka je ne da daddare ganin idon mijinta ta kawo ta baku ko?" Tura baki Afi ta yi ta dire turaren ta miƙe tana ƙunƙuni. Ya sun gobe gidan Anti Jidda zani in faɗa mata ta taka wa ƙawar nan ta burki da bin mijinta kafin ta aure mata shi. Munafukar banza, munafukar wofi. Ke ce dai babbar munafuka da bata san abin arziki ba. Sha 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 kawai. Ki je ki yi abin da za ki yi wawuya. Afi ko kallon su bata yi ba ta faɗa ɗaki. Tsayawa ta ya gaban madubi tana cizon yatsa. Me hakan ke nufi? Lallai ma wannan matar uwar iyaye. To idan ma son yayanmu take yi ba za mu so ta ba. Ta faɗa ban ɗaki domin ta ɗauri walwala.
Ita ko Jidda goge flask ɗin da ta jera a kan center table take yi, ya shigo da sallamarsa, hannunsa riƙe da jakarsa da ledar kilishi. Kamshin turarensa ne ya haifar mata da faduwar gaba. Shi ko tsayawa ya yi harɗe da hannuwansa ya watsa mata ido. Cak ta tsaya tana ɗagowa a slow har suka haɗa idanuwa. Wata irin faduwar gaba ta tsinci kanta. Murmushi yake yi mata, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ƙarasa tana ƙoƙarin karɓar jakarsa. "Sweet, sannu da zuwa, ya aikin?" Tana maganar ne fuskar ta babu yabo babu fallasa. Cije leɓe yayi, wato fushi take masa ko saboda baya bata lokacinsa. Ta kasa gane halinsa, ta kasa fahimtar komai yake yi don farin cikinta yake yi. Riko ta yayi ta faɗa jikinsa, ya rungume ta sosai, yana ɗan bubbuga bayanta. A hankali ya zame ɗan kwalin da ke kanta, ya sanya hannunsa cikin lallausan gashinta. Wani hawaye ne ke zuba daga idanuwanta. Mijinta gwani ne wajen soyayya, amma baya mata soyayya kwata-kwata sai lokacin da ya ga dama. Kasa riƙe kanta ta yi, ta saki jakar da ke hannunta a ƙasa, jikinta ya saki sosai. Don haka ko motsin kirki bata iya ba. Sai bugun zuciyarta da tasa da suke tafiya a tare, sakamakon kankame ta da yayi har lokacin bai sake ta ba. Sun jima a haka kafin ya ɗauke ta cak suka shiga ɗakin su. Ƙamshin turaren da ya gauraye ɗakin ya shaƙa, sannan ya ja numfashi tare da sauke idonsa akan makeken gadonsa. Sai da ya rage kayan jikinsa tukunna sannan ya nufo inda take. Wani irin ƙaunar mijinta ne ke ratsa ta. Lokaci ɗaya ta ji wani ciwo da baƙin ciki, tunawa da ta yi Bilal ya taɓa yi mata makamancin haka. Rintsa ido ta yi tana karɓar saƙonninsa, tana kuma jin haushinsa, amma samsam ta kasa hana shi. Sai da komai ya lafa tukunna sannan ya fara lallashinta yana faɗin, "I'm so sorry, my wife. Dukkan abin da nake yi ina yi ne saboda ke, ina ƙoƙarin gina mana future ɗinmu. Ina so in canja zuwa yadda kike so amma na kasa." Haushinsa ne ya lulluɓe ta, ta kau da kai gefe, wata ƙwalla mai zafi na bin gefen fuskarta. Yana jiyo saukar abu kamar ruwa a jikinsa. Nan da nan ya ɗago fuskarsa ya ganta shaɓe-shaɓe da hawaye. Tausayinta ne ya kama shi, yana matuƙar son matarsa. Matsalarsa shine ba shi da juriyar lallashin ɗiya mace, bai da lokacin wata soyayya. Yau ma yayi ne don kawai ya faranta mata rai. Share mata hawaye yayi, ya girgiza mata kai alamar ta bari. Yunkurawa ta yi ta miƙe ta shiga ban ɗaki, shi kuma ya bi bayanta da kallo. Kallon sama yake yi yana faman tunane-tunane. Ruwa mai zafi ta tara ta shige ciki, ta yi lub abinta ta rintse idanuwanta. Hawaye kawai ke gudu a fuskarta. Wani yanayi ta tsinci kanta a ciki mai cike da tashin hankali. Tunawa da ta yi tana mu'amala da Bilal wanda ba mijin aurenta ba. Sam sam ba ta son mu'amalar su. Kullum tana jin zafin hakan a ƙasan zuciyarta. Sai dai ba ta da zaɓi. Ko menene ta yi ma mijinta shine sila. Ita mutum ce mai son soyayya da kula, sannan mabuƙaciya ce, amma samsam ba ta samun hakan a wajen Abdallah. Aikinsa ya fiye masa komai a rayuwarsa. Gashi yau ya faranta mata rai, amma ƙasan zuciyarta wata wuta ce take ci, wani raɗaɗi take ji a cikin zuciyar tata. Hawaye ne ke gudu akan fuskarta. Ta ɗauki lokaci tana kuka kafin ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Ɗaga kai ta yi ta duba agogo, ƙarfe 8 saura minti 10, ko magariba ba su yi ba. Sashen gadonta ta duba ta ga baya nan, ta ce, "Wato ya tafi kenan ko?" Kafin ta ba kanta amsa ya shigo ɗaure da towel a jikinsa. Fuskar nan tasa a ɗaure kamar ko da yaushe. Yana ƙoƙarin ciro jallabiya a wardrobe ɗinsa ta wuce shi har ta kai ƙofa ta tsinkayi muryarsa, "Ki fito falo mu yi sallah, baby." Waigowa ta yi suka haɗa idanu, ta gyaɗa masa kai ta fice. A tsaye yake yana jiran ta, ta fito da hijab a jikinta ya tada sallah. Shine ya ja musu sallar suka yi magariba da isha'i. Sun daɗe a zaune suna azkar, sannan Abdallah ya shafa ya miƙe ya nufi kujera. "Zo ki ciyar da mijinki, kin ji?" Bata ce komai ba ta ƙaraso ta zuba masa jalof ɗin kuskus da ya ji kayan lambu da nama. Ta tsiyaya masa lemo ta ajiye a gurin, ta wuce shi ta nufi ɗakinta. Kaiwa da komowa Ramla take yi, tun ɗazu take kiran wayar Jidda amma bata ɗauka ba. Ko me yasa oho? Shigowa Jidda ta yi ta ga wayarta a gaban madubi inda ta dire ta. Shigowar ta sa kaya ta yi saurin dubawa, ashe Ramla ce ke kira. Murmushi ta yi, "Bestie, sorry, kin ji, kin kira ko?" Ajiyar zuciya Ramla ta yi ta sauke numfashi. "Yar uwata, ina kika shiga nake kiran wayar ki haka, ko ana ta soyewa ne?" Limshe ido Jidda ta yi ta ce, "Eh to, yau mutumin ki kam soyayya yake ji, domin an sha soyayya ba ƙarya." Wani abu Ramla ta ji kamar mashi ya soki ƙirjinta. Nan da nan ta sarƙe ta soma tari, sai kawai ta kashe wayar. Faɗawa kan gadonta ta yi ta fashe da kukan baƙin ciki. Inna lillahi. Yau Abdallah ya kasance da Jidda, alhali sama da sati 2 baya kasancewa da ita. Mutumin da bai ma san soyayya ba, ya aka yi Jidda ta shawo kansa yau haka yake gwada mata soyayyar take mafarkin samu? Matsa idanuwanta ta yi, kwallar baƙin ciki ke gangaro mata a fuska. Ta yaya zan mallaki Abdallah? Ta yaya zan soma sharɓar roman soyayyarsa? Ina, ba zai yiwu ba wallahi, sai na aure shi ko ta wani hali.
Jidda, kin yi kuskuren auren mijin da nake mafarki a koda yaushe. Wallahi ba zai yiwu ba. Ta fashe da kukan bakin ciki. Kallon call ɗin Jidda ta yi da ya shigo, ta kife wayar. Wani abu mai ɗacin gaske ne ke taso mata a ƙirji. Ummanta ce ta shigo tana tozali da Ramla cikin tashin hankali ta ce, "Ramlatu, lafiya kuwa? Me ke damun kike hawaye haka?" Ta ƙaraso gadon tana ƙoƙarin tallafo ta. Ciwon san Abdullah da kishinsa ta furta a zuciyarta, amma a zahiri ya tsina fuska ta yi ta ce, "Wannan ciwon kan nawa ne ya tashi Umma, ji nake yi kamar kaina zai rabe gida biyu. Akwai magani a ɗaki na, bari in ɗauko miki kin ji?" Umma ta sako daga kan gadon ta fita. Ramla ta bi ta da kallo tana rintse idanuwanta, wasu hawaye na sauka. Kiran waya Jidda ke yi amma Ramla ta ki picking. Dafe ƙirji ta ce, "Wayyo mai Ramli, Allah ya sa ba ƙwarewar nan da kike yi kika yi ba." Ta riƙe wayar jiki a sanyaye, ta yi shiru tana tunanin ƙawar tata. Fitowa ta yi ta zauna akan kujera tana kallon sa ya kusa gama cin abincin. "Ke ba za ki ci ba ne?" Girgiza kai ta ce, "Ba na jin ci, zan ci anjima. Akwai yogurt da kilishi a waccan ledar. Your favorite." Kaɗa masa kai ta yi ta yi masa murmushi. Kwashe plate ɗin ta yi ta nufi kicin. Shi ko ya miƙe ya ɗauko jakarsa, a tare suka shigo falon. Dire laptop ɗinsa ya yi ta zauna ɗan nesa da shi kaɗan, sai da ya kunna ya dube ta ya ce, "Matso kusa da ni mana, yau tare za mu yi aikin. Za ki iya zama a kan cinyata ma." Ya faɗa yana kallon ta. Kau da kai ta yi ta ce, "Mm, kai dai kawai ka yi aikinka." Ta faɗa a taƙaice domin haushi ne ya lulluɓe ta. "Wato in zo mu yi aiki ko? Ka yi aiki a ofis ka dawo. Kuma yau ɗin da na samu aka kawar min da kishi, maimakon in samu soyayya sai aka san haka." Data ta kunna ta shiga WhatsApp. Messages ɗinsa ta gani sun fi 30. Ɗan zaro idanu ta yi ta buɗe, sai kawai ta miƙe ta nufi ɗaki. Ganin duk miss calls ne na video call. Ta ce, "Tunda ba shi da time ɗin hira, ni bari na yi hira da kai yayi bi. Shi ɗin ya je ya yi ta aikinsa." Gyara kwanciya ta yi ta latsa kiransa, da sauri ya yi picking. Kallonta yake yi ta cikin waya tamkar mai son gano wani abu. Gashin kanta da ke kwance gaban goshinta yake kallo. Kashe mata idanu ya yi ta sa dariya. "I'm sorry, ina kicin kuma data na a kashe yake." Ya ce, "Kar ki damu, I will always have time for you, my happiness." Ya yi maganar yana kallonta. Kallonsa take yi ita ma tana murmushi. "Kin yi kyau sosai, sai dai bana ganin ki da kyau." Kada kai ta yi tana dariya ta ce, "Kar ka damu, za ka ganni gobe. Me kika tanadar min?" Rufe idanu ta yi da ɗayan hannunta sai kawai ta ce, "Komi kake so, kin yi alƙawari?" Ta yaɗa masa kai, ya bugi gefen gadonsa ya ce, "Sai fa kin cika." Ta ce, "Kar ka damu." A ɓangaren Afi kuwa juyi take yi a kan gado tun abin da ya faru da yamma ke mata yawo a kai. Me yasa yayansa zai yi yawo da ƙawar antinsa a mota? Shin antin ta sani? Kallon su Rumaisa ta yi kowace da waya a hannunta. Ta daga kai ta kalla agogo, ƙarfe 12 ne na dare suna ta faman chat. "Mina, kin san ko anti Jidda na online har yanzu? Ko me take yi oho a wannan lokacin kuma yayanmu na kallon ta? Jiya fa har 2n dare ina ganin ta online." Miƙewa Afi ta yi ta shiga ban ɗaki. Mina kuwa cewa ta yi, "Rumaisa, ke jiya kika so magani. Ai da ganin wannan idon nata sai a hankali." Ta ce, "Kai Mina." Suna hirarsu ne suna latsa wayoyinsu. Afi ta haye gado ta kwanta ta yi lub. Tana da waya amma sam social media bai dame ta ba. Tana yin wata ma bata kunna data ba. To yaushe Anti Jidda ta soma son chat haka? Gobe da rana za ni gidan Anti Jidda in ji dalilin da yasa take ƙoƙarin share mijinta da ƙawarta. Me yasa za ta bar mijinta da ƙawarta? Tsaki Afi ta yi da ƙarfi. Cikin haɗa baki Rumaisa da Mina suka ce, "Ke kuma lafiya?" "Wallahi tunanin Anti Jidda nake yi, wai ta bar ya Abdallah da ƙawarta suna yawo tare, ko kishi ba ta yi, ba ta gudun snatching." Taɓe baki Rumaisa ta yi ta ce, "Ni da ma zai aure ta wallahi da mun ji daɗi." "Wallahi kuwa, dan gaskiya ta haɗu." Mina ta amshe zancen da faɗin haka. Kwantar da kai Afi ta yi cike da baƙin ciki. Washe gari tun zuwan su ofis hankalin Ramla ke wajen Jidda, so take yi ta same su da Bilal don ta ƙara ɗana tarkonta. Yadda za ta yi ta je gidan take tunani. Daga ganin Abdallah a hargitse yake, yau kila Jidda bata kula shi ba, don ta ga hakan a ƙwayar idonsa. Zuciyarta ke bata ƙarfin gwiwar ta je wajensa kawai. Shiru yayi ya kasa fara aikin, mamakin yadda Jidda ta kai dare jiya tana chatting yake yi, gashi yau da safe bata ko samu damar bashi breakfast ba. Haka ya shiga ɗakinta ya same ta tana sharar bacci da waya a hannunta kara a kunnenta, alamun a haka ta yi bacci. To da wa take wayar ko kuma da wa take chat ɗin? Kila da Ramla take yi aminiyarta, dan zancen gizo baya wuce na ƙoƙi, amma zai ji daga bakin Ramlan. Ya so ya ganta kafin ya fito amma tana bacci. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta farka daga tunanin da yake yi. Tsayawa ta yi a jikin ƙofar ta langabar da kai, hannunta riƙe da flask. "Ya dai?" Ya faɗa yana ƙoƙarin kunna laptop. Rufe ƙofar ta yi ta ƙarasa ciki ta ja kujera ta zauna tana kallonsa. Shiru suka yi yana kallonta ta gefen ido. Ita kuma ta zuba masa idanu. Ji yadda take kallonsa kamar wata mayya. Ya ce, "Lafiya?" Girgiza kai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Haba Abdallah, tunda na soma aiki kake min waɗannan halayen da kyara, tamkar baka san ni ba. Duk da ka san ni ɗin ƙawar matarka Jidda ce, me yasa kake min haka? Ko ni ba 'yar uwarka bace, baka son ina shiga huruminka ne? Ta karyar da murya kamar za ta yi kuka. Jikinsa ne yayi sanyi yadda take magana cikin sigar lallashi da shagwaba. Sosai ta burge shi a wannan lokacin, ina ma haka Jidda take yi masa idan yana tare da ita. Idan ta ga canjis ta tambaye shi cikin lallashi da jan hankali da tarairaya, amma samsam bata iya ba. Gashi ƙawarta ta san yadda za ta yi masa magana cikin kwanciyar hankali, ita ko sai fushi, gashi jikinsa yayi sanyi, ta kashe masa jijiyoyin jikinsa. Duk da ba ɗabi'arsa bace son magana ko yaushe, amma da tana masa hakan da wataƙila ya sauya ya canja ra'ayi. Ka yi shiru sa Abdallah, ka yi haƙuri idan ina maka shishshigi, amma ina ganin ni ɗin ka san ni, ka san wace ce ni. Ina son in rinka magana da kai ko da lokaci bayan lokaci ne. Jinjina mata kai yayi ya ce, "I'm sorry, zan ga yadda za a yi. Na ga baki da hurumin hakan tunda ke ɗin ba matata bace." Yana sane ya ce hakan, ya kalli fuskarta da sauri yana son gano yanayin da za ta shiga. Ganin haka yasa ta yi saurin murmushi don ta san ya faɗi haka ne ya ga yanayinta. Cije harshenta ta yi, ta langabar da kai ta ce, "Ai ni ban kai matsayin matarka ba, amma da matsayina ya kai hakan ma, da ko da ina gida na dame ka da tarairaya da lallashi, domin abin da na lura kai ba mutum ba ne mai son a yi maka dole sai idan ka ga dama. Ya Abdallah angon Jidda, ni dai a bar min wannan halin saboda ina shiga damuwa." Ta yi maganar cike da shagwaba. Daga kai yayi ya kalle ta yana mamakin yadda take ƙoƙarin jan ra'ayinsa da kalamai masu hikima. Ina ma a ce Jidda ta iya hakan, kila da yanzu ya sauya. Yana son ta, yana son ya sauya, amma ta kasa sa shi a hanyar da zai sauya din. Ga pepper soup nan, na san baka ci komai ba. Kila madam ta makara dan jiya na farka cikin dare na ganta online. Na yi mata message ta buɗe amma bata yi min reply ba. Shiru yayi yana sauraron ta har ta kai ƙofa ta riƙe ciki tare da faɗin, "Wash, menene?" Abin da ya faɗa kenan da sauri. "Wallahi sa da ƙyar na yi bacci jiya saboda ciwon ciki. Yanzu ma na zo aiki ne kawai, da za a bani dama in je gida gobe idan na warke sai in zo." Tana maganar ƙwallar kissa cike da idanuwanta. Tausayi ta bashi sosai, ya jinjina mata kai. "You can go." Dan durƙusawa ta ce, "Na gode sa." Ta cije leɓanta alamar ciwo. "Sorry," ya faɗa ya janyo durowa yana duba abu. Tsoro ta yi masa na 'yan sakwanni sannan ta fice daga ofis ɗin. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade